Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Toro, Bauchi ga baki ɗaya, ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, kowa a fito mu goyi bayan wannan nagartaccen wakili. Wannan wakilci da ya samu ya nuna cancanta na ya ma samu shugabancin Bauchi ga baki ɗaya. Akwai dama ayyuka da muka bari wanda muka fara, misali a kira ga bill da muka kawo na gwamnati ta kawo babban asibiti na kansa ƙaramar hukumar Toro, da College of Education a ƙaramar hukumar Toro, da Federal Medical Center a ƙaramar hukumar Toro. Wannan ayyuka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin wakilcin da suke yanzu sun ajiye waɗannan ƙudurori da muka kawo ba su ci gaba ba. To za mu ci gaba daga nan kuma kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da ayyuka kuma wanda muke ga interventions da za su taimaki al'ummar Toro. To a sunana Honorable Umar Muda Lawal. Ni ne ɗan majalisa da ya wakilci Toro Federal Constituency daga 2019 zuwa 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Honorable Muda Umar Muda Lawal, ka taɓa wakiltar waɗannan al'ummomi na yankin Toro a jihar Bauchi kenan. Da ka je majalisa, ya ka samu majalisa, kuma wane irin alfanu ne al'ummar yankin ka suka samu da ka ainihin wakilce su a wannan lokacin?
To alhamdulillahi, a lokacin da zan iya cewa ni sabon ɗan siyasa ne kuma farkon shiga na majalisar tarayya kenan. To amma al'ummar ƙaramar hukumar Toro sun amfana matuƙa daga irin wakilci da na basu, musamman wajen kawo ƙudurori da ya shafi Toro, da ya shafi ƙasa ma baki ɗaya, da kawo bill wanda zai kawo wasu manyan zan iya cewa kaman asibitoci wanda za su taimaki ƙasa ga baki ɗaya, ya zamanto an sa su a ƙaramar hukumar Toro, da kuma tabbatarwa cewa dukkan ayyuka na intervention na gwamnati da ya zo da aka miƙa wanda ya zama na ƙaramar hukumar Toro ne, mun aiwatar da su kuma mun miƙa wa mutanen Toro baki ɗaya. Da kuma dai ayyuka wanda na taimakon jama'a wanda dama mun saba tun ma kafin siyasa ta zo, duk irin waɗannan abubuwa shine abubuwa da zan iya cewa al'ummar ƙaramar hukumar Toro ta amfana da mu da wakilcin da ta ba mu dama muka wakilce ta a wannan karo.
Honorable, da kai da ainihin Sanata Shehu Buba, dukkaninku kun fito ne daga yankin ƙaramar hukumar Toro. Yaya kake ganin muhimmancin haɗin kai musamman tsakanin ainihin shugabanni daga yanki guda yake wajen bunƙasa ainihin ci gaban al'umma?
To yanzu kan ai mu shine shugabanmu a yanzu a siyasance a ƙaramin hukumar Toro. Tunda yana sanata kuma muna ganin irin gudumawa da yake kawowa a ƙaramar hukumar Toro da kuma senatorial district ɗin shi baki ɗaya. Haɗin kan na da matuƙar amfani kuma hakan zai kawo ci gaba wa ƙaramar hukumar Toro, zai taimaki al'umma, hakan dai na da matuƙar muhimmanci gaskiya.
Honorable, a ainihin shi wannan Sanata Buba ɗinnan da ake magana, waɗanne irin ayyuka ne kake ganin cewa ya kawo ma, ayyuka na ci gaba kake ganin cewa ya kawo ma wannan yanki da yankin ku da yake wakilta?
Tun da ya shiga majalisa, ayyuka ya taɓa different, ya taɓa sassa na al'umma daban-daban. Taimakon jama'a marasa lafiya, taimakon hidima na addini da sauransu, wanda kuma muke ga abu ne wanda ake buƙata a yanzu domin samun ci gaba a ƙaramar hukumar Toro, kuma ya kawo waɗannan ayyuka kuma muna farin ciki da hakan da wakilcin shi.
Eh, akwai wata jita-jita da ake yaɗawa cewa kamar ka lasa, ka ji daɗi, ka yi takara har ma ka ci a zaɓe na 2027, ana raɗe raɗin cewa ma kamar za takara. A menene gaskiya wannan jita-jita da ake yaɗawa?
Eh to, wannan ba ma jita-jita ba, gaskiya ne. Mun fito mun yi yunƙurin domin mu sake neman dama a wajen al'ummar ƙaramar hukumar Toro don su ba mu damar da za mu wakilce su kuma mu ƙara nuna musu irin abubuwa na ci gaba da kuma irin wakilci na gari da za mu iya kawo musu a ƙaramar hukumar Toro a karon zaɓe na 2027.
To yanzu misali idan har dama ta ba da suka sake zaɓen ka, idan lokacin ya yi, Waɗanne irin manufofi ne kake ganin cewa za ka ƙara zo masu da shi wanda ainihin zai kawo musu ci gaba?
To alhamdulillah, akwai dama ayyuka da muka bari wanda muka fara, misali a kira ga bill da muka kawo na gwamnati ta kawo babban asibiti na kansa ƙaramar hukumar Toro, da College of Education a ƙaramar hukumar Toro, da Federal Medical Center a ƙaramar hukumar Toro. Wannan ayyuka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin wakilcin da suke yanzu sun ajiye waɗannan ƙudurori da muka kawo, ba su ci gaba ba. To za mu ci gaba daga nan kuma kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da ayyuka kuma wanda muke ga interventions da za su taimaki al'ummar Toro. Intervention ta wajen harkar noma, wanda a baya mun yi ƙoƙari matuƙa a kayi. Intervention na gyara community, na samar da ruwan sha, harkar lafiya da sauransu, duka za mu ci gaba da ƙoƙari da kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya wanda a irin wakilcin da muka musu a baya.
To Honorable, ta yaya kake kallon dangantakarka da kuma haɗin gwiwa ka da Sanata Shehu Buba wajen kawo ƙarin ayyukan ci gaba a yankin ƙaramar hukumar Toro da kuma ɗaukacin jihar Bauchi?
To alhamdulillahi, gaskiya muna da dangantaka mai ƙarfi a siyasance, wanda zan iya cewa mahaifina ya yi rawar gani ganin shigo shi Sanata Shehu Buba ma ya shiga siyasa tun daga fari. To muna da wannan alaƙa mai ƙarfi. Bayan haka kuma muna da namu alaƙan wadda siyasa ta haɗa mu, wanda kuma Toro na amfana kuma mu ma mun amfana daga irin wakilci na shi Sanata Shehu Buba.
To Honorable, daga ƙarshe wani saƙo kake da shi ga al'ummar Toro, yankin Toro da kuma ainihin jihar Bauchi ta Kudu da ma al'ummar jihar Bauchi baki ɗaya, ganin cewa ainihin ana dab da buga kujen siyasa 2027?
To ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Toro Bauchi ga baki ɗaya, ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, kowa a fito mu goyi bayan wannan nagartaccen wakili da yake majalisar dattawa, domin ya nuna kishi, ya nuna son al'umma, ya nuna son ya ga ci gaba a ƙaramar hukumar Toro da kuma dukkan sauran ƙananan hukumomi na Bauchi da yake wakilci. To ganin haka muna kira ga al'umma su fito su mara masa baya, su fito mu mara masa baya ga baki ɗayanmu, mu ga cewa an kai ga nasara, domin ci gaban da zai kawo Bauchi gaskiya ci gaba ne da za ake buƙata. Wakilci da ya nuna, irin ƙoƙarin da ya a wakilcin da ya nuna, wannan wakilci da ya samu ya nuna cancanta na ya ma samu shugabancin Bauchi ga baki ɗaya. So muna goyon bayansa kuma muna kira da masoyanmu da al'umma gaba ɗaya, masoyan jam'iyyar APC dukka su fito su ba shi goyon baya. A dukkan 'yan takara ba wanda ya kai shi nagarta, ba wanda ya kai shi cancanta ya riƙe wannan number one position na Bauchi ga baki ɗaya. So muna goyon bayan Sanata Shehu Buba kuma muna neman goyon bayan al'umma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.